Mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sunana Saratu 'Yan Babaji, ni na saba ka muku shirin. Tare da ni akwai bakwar mu da saba zuwa, malamar addini, Malama Sayyada Khadija Jibril Zololo. Malama, barka da zuwa.
Yauwa, barka.
Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da al'umma suke fuskanta da hanyoyin da ya kamata mu bi don wajen mun magance su. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine riƙon 'ya'yan miji da kuma riƙon 'ya'yan mata. Ku biyo mu. Sayyada, kin ji maudu'in namu na yau.
Na'am.
Riƙon 'ya'yan miji.
Na'am.
Ina nufin miji matar shi ko ta mutu ko su rabu, ya auri wata matar.
Na'am. Wata daban, na'am.
Ko kuwa mata mijinta ya mutu, ko su rabu ta tafi da yara, kamar agola kenan.
Na'am, ta tafi da yara. Na'am. Na'am.
Tambaya ta ta farko a nan.
Na'am.
Wasu matsaloli su wa'annan yaran suke fuskanta sakamakon wannan riƙon, ko ta je da yaranta ko shi ya yi aure yana da yara bayan sun rabu da matar shi ko matar ta mutu?
Na'am. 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To wannan maudu'i dai maudu'i ne mai faɗin gaske.
Gaskiya.
Tunda ku kin ga babi ma aka yi wa wannan maudu'in guda a cikin littattafan fikihu, a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda dama mu dai ga baki ɗaya mahangar mu ita ce addinin musulunci.
Addini sosai.
Yawa, tunda duk abin da aka ce in dai kai musulmi ne, to duk abin da zaka ɗauka ɗabi'unka ga baki ɗaya koyarwa ne irin na addinin musulunci. To kin gani Malama Saratu, a cikin addinin musulunci Allah subhanahu wataala babu wani abin da ya rage mana sai da ya kawo mana shi.
Babu. Sosai.
Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan manzanci nashi ya isar mana da manzanci daidai gwargwado, ya mana komai da komai, ya koya mana yadda zamu zauna lafiya, yadda ba idan za a yi auren ga yadda za a yi, idan ma ana cikin zaman auren ga yadda za a yi, idan wannan matsala ta faru ga yadda za a yi, idan wancan matsala ta gitta ga yadda za a yi a warware.
Ga yadda
To kin gani duka Annabi ya kawo mana sallallahu alaihi wasallama. To farko a cikin addinin musulunci, tunda shine mahangar mu gabaki ɗaya, kuma dama mu koyarwa Annabi Muhammad muke bi sallallahu alaihi wasallama a matsayin mu na musulmai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kin ga kafin ya zamo mu ce wani abu dangane da iyaye da suke mutuwa, misali a ce an wannan uwa ta mutu ta bar 'ya'yanta, ko kuma a'a shi mijin ya saki uwar, ga 'ya'yan suna gaban mahaifi, mahaifi ya yi aure, a zo a samu uban yana da 'ya'yansa a gabansa. To ita wannan mata da za ta shigo, yaya za ta yi da waɗannan yara? Ai shine wannan maudu'in. Ko kuma a'a mata ce Allah ya sa mijinta ya mutu tana da waɗansu yara, ko kuma aurenta ya mutu, to sai ya zamana za ta yi wani auren sai ta tafi da agola wani gida. Yau su da ake ce ma agola ko wanda aka ɗibe su daga wannan wani guri aka tafi da su aure wani gida, su ne agola ko. To kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai rikici da ya faffara a zamanin shi, sannan kuma ya warware abin. Asalin irin wannan, a ce misali na farko barin fara ɗauko maganar uwa, a ce wannan mata ce an sake ta. To da aka sake ta nan sai zamana uban da uwar ai kowa yana son ɗan shi.
Sosai.
Yau ita uwa tana so a bata ɗanta, shi ma uba yana so ya riƙe ɗansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wa'annan raban, ya yi abubuwa, ya warware matsaloli a zamaninsa.
Na'am.
An taɓa samun wata dai sahabiya na farko.
Na'am.
Ta zo da wani ɗa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce ya Rasulallahi, wannan ɗan nawa jikina shine gurin kwanciyarsa, sannan mamana nonanta ta ce shine salkas, wato shine abin tsotsansa, duk wani jin daɗinsa dai na duniya ita ce.
Ita ce.
Ta ce gashi kuma ya saba da ni, kuma yanzu gashi mahaifinsa ya zo akan Musa akan yana so ya raba ni da yaron.
A bashi.
Eh, a bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wannan rikicin sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa aka kira mahaifin.
Mijin.
Da mahaifin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shi yaron ya zaɓa.
Waye
Eh, wa zai bi? Sai yaro sai ya riƙe uwarsa, sai ya ce to a ba mu uwar.
Allahu
To kin gani akwai abubuwa duk da suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da dai kafin na zo ba wai na buɗe hadisan ba ne na dudduba su, amma na taɓa yin maudu'i wata rana a wannan gida na TV. Yawa, na taɓa yin wannan maudu'i akan maganar ruko. Idan aure ya mutu waye zai ruko 'ya'ya?
Ya kamata ya riƙe.
To uwa ce gaskiya a musulunci. Abin da yasa aka ce uwan nan ita ce za ta riƙe 'ya'yanta, kin ga shi musulunci yana duba ne ga abubuwa kala-kala. Na farko kin ga na farko Malama Saratu, tarbiyyar yaran.
Sosai.
Duk yawancin kika ga yaro yana da tarbiyya, to yawanci fa goyon uwa ne.
Idan aka samu uwa mutuniyar kirki kamila, to haka 'ya'yanta za su zama.
Sosai.
Kuma yau idan kika ga mutum ya ɗaukaka a duniya, ya zama wane, ya zama wane, wane ya ɗaukaka, Allah ya girmama shi, ya bashi wani matsayi, uwarsa ce fa makarantarsa ta farko.
Sosai.
To shi yasa addinin musulunci sai ya fara ba ma uwa riƙon ɗa. Saboda ita uwa ai uwa uwa ce.
Uwa uwa ce.
Yawa, uwa uwa ce. Kin gani duk wani abubuwa na alkhairi a wajen uwan nan zai samu, da kulawa, da wani rarrashi, da wani kiyayewa, da jin kai da tausayi, duka uwa ce.
Sosai. Jin ƙai, tausayi, kulawa.
Kin ga dai ba za a samu da ya kaman uwa ba. In dai banda mutuwa, yawwa, in banda mutuwa babu wani wanda zai iya raba uwa da ɗanta sai dai mutuwa.
Sosai. Duk da uban na yi. Sai mutuwa gaskiya.
To kuma in aka samu irin mutuwar aure irin haka, annabi ya yi raba, aka ce ma akwai wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da aka samu a zamanin annabi din sallallahu alaihi wasallama, da uwa ai da ma'aurata ne guda biyu, su ma'auran ya mutu, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin iyayen kenan wanda ya rawaito hadisin ya rawaito ne a wajen baban shi, shi ma baban ya rawaito daga kakansa. Shi kuma kakan shine lokacin yana da ƙananan shekaru, tun da sabai ba a ce masa ƙanana, yana da ƙananan shekaru abin ya faru tsakanin uwarsa da mahaifinsa.
Ƙananan shekaru.
Abin sai rikici haka bayan auren ya mutu, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. Aka je shi ma wajen annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma irin wannan abin ya musu. Dan shi wancan na farko ma aka ce ma akwai ma kuma a'a na farkon shi ma annabi ne ya ce je ka wancan wanda ɗazu na fara ba da bayani. Annabi ne ya ce je riƙe hannun wanda yake so. Da yaro ya tashi kawai sai ya gurin mahaifiyarsa. Da baban ya zo ne akan ya ƙwace shi dole. Da yaro ya tashi annabi ya ce je shi yaron ya zaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya je sai riƙe hannun uwarsa, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce gashi. Har ma mutum ya dan ma faɗi magana irin dai mara dan daɗi haka akan annabi, ya ce yaya ni da ɗana wani yana so ya raba ni da shi.
Eh.
Ya faɗa a lokacin duk ya zo a cikin hadisin sallallahu alaihi wasallama.
Manzo sallallahu alaihi wasallam.
To shi ma wannan shi ma sai yaron shi kuma wannan nabiyin wannan shi ma misalin da nake kawowa kafin mu shiga cikin maudu'in na iyayen, ga musulmi ga kuma wanda ba musulmi ba.
Na iyayen biyu, ɗaya musulmi wanda ba musulmi ba.
Da yaron ya tashi, yaro ya tashi aka ce shi ma ije ya zaɓa wajen wa yake so, sai je wajen wanda ba musulman ba. Hadisin bai kawo cewa uwar ce ba musulma ba ko kuma uban.
Ko uban. Eh.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga yaron ya tashi kawai sai ya tafi wajen wanda ba musulmi ba. Sai ya ce Allah ya shirye ka, sai ya ce Allah ka shirye shi.
Amin. Eh.
To addu'ar annabi ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallama, aka ce da yaron ya tashi sai ya dawo wajen musulmin.
Kuma ta karɓu sallallahu alaihi wasallam.
To wannan dai hadisin bai zo ƙarara da za a ce uwar ce musulma ko kuma uban ba.
Allahu akbar. Ko uban ba. Eh.
To shi ma wannan an yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana akwai dan uwansa Sayyidina Hamza, yau ba ma dan uwa ba ma baffansa, yau baffansa.
Baffa. Eh.
To wata rana shi ma Zaidu bin al-Haris ya taho da yarsa, yar Sayyidina Hamza ɗin lokacin ana hijira, sai ya taho da yar Madina.
Eh.
Da ya taho da yar Madina sai ya ce ya kawo ta Madina. Sai da Sayyidina Ali da Ja'far, duk da kin san a gidan Ahlul Bait ne, duk yan uwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Sai kowa ya ce shine zai riƙe da shi Zaid din da ya taho da yar Zaid bin al-Haris shine ya taho da yar Sayyidina Hamza din Madina.
Eh.
Sai ana ta irin muhawara, wanda ya ce ni ne zan riƙe ta, Sayyidina Ali ya ce ni za ku ba mu ita, ani yar Annabi ma nake aura, tunda ina tare da yar manzon Allah ai babu wani wanda ya cancanta ma i riƙe sai dai ni.
Sallallahu alaihi wasallam. A ba, in ba shi ba. Eh.
Sai shi ma Jafar sai ya ce a bani ita, ya ce saboda ni a guri na akwai yar uwar babarta, in ji Jafar kenan dan uwan Sayyidina Ali, yayan Sayyidina Ali.
Na.
Sai shi ma Zaid bin al-Haris sai ya ce ai ba wanda ya cancanta a ce zai riƙe ta sai ni, saboda ni ne na ɗauko ta ma daga Makka na shigo da ita Madina.
Madina.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya same su. Da ya same sai suna ta tattaunawa, sai ya ce shi Ja'far ya riƙe ta, ya ce saboda yar uwar uwarta tana gurinsa, yau ita ce matarsa.
Tana tare da shi. Eh. Eh.
Kin gane ko?
Eh.
To kin gani gabaki ɗaya reno na uwa ne, dangin uwa ne.
Dangin uwa ne.
Haka ma ya zo a cikin littattafan fiqihu, duka wani reno dangin uwa ne.
Eh.
Har ma a cikin fiqihu ma, a cikin kin ga mai risala ma nan ma mai risala ma ya ce idan misali aure idan ya mutu, ya ce to uwa ce ta cancanta, saboda wa'ancan hadisan kin san su ba sa ƙetare maganar annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce uwa ce ya kamata a ce ta riƙe ɗanta, saboda akwai wa'ansu zaki gani idan aure ya mutu wani ma jinjiri ne zai ce a ajiye min jinjiri na.
Haka ne, haka ne.
To uwa ce ya kamata a bawa, ita ce ya kamata a ce rashin ima wallahi har da jinjiri ma za ki gani wai rai ya ɓaci, ko kuma ita uwar saboda wani irin hali ma namu mu ma na mata sai ta ajiye wa uban, har ma uban ma ki ga ya rasa yadda zai yi wani lokaci ba ya ɗauki jinjirin yana ta kuka, ya ta roƙo ta ki karɓa, ya je ya ba wannan haƙuri ya ce a roƙe ta ta ki.
Kuma wannan rashin imani ne. Jinjiri haba. Ta ajiye ita ma. Uwa fa. Eh. Ya ta roƙo ta ƙi karɓa. To ina ɗan nan zai ji tausayin ta don Allah.
To kin gani, amma asali shi reno a cikin addinin musulunci na uwa ne.
Eh.
Aka ce har idan ma uwan nan ta mutu, idan uwa ta mutu sai a nemi mahaifiyarta.
Akwai mahaifiyarta.
Mahaifiyarta tana da rai, eh, to sai a ba mahaifiyarta sai ta ci gaba da reno.
Sannan kuma idan mahaifiya ta mutu, to sai a nema a cikin innoninta, su ne inna ce yar uwar uwa ko gwaggo yar uwar uba, inna yar uwar uwa. To a cikin innoninta sai a duba a gani akwai wani wanda zai iya riƙe ta, to sai a ba wa dai dangin uwa, har sai yanda yan dangin uwan da aka ga sun ƙare, to sai kuma a dawo dangin uba. Yau wannan shine a ka'idar addinin musulunci. Amma kuma sai malamai sai suka ƙara kuma faɗaɗa abin, sai suka buɗe kuma abin ƙarara. Sai suka ce to a cikin addinin musulunci inda aka yi wa'annan abubuwa aka nuna uwa ce za ta riƙe ɗa, to sai aka ce sai a duba uwar a gani. Da malama Saratu, kin gani akwai mai nutsuwa, akwai wacce ma asali ba ta nutsuwa.
Tawargazanzan.
Yauwa, ta yi nan, ta yi nan, bata zauna ba, ba nutsuwa, ba kamun kai, ita kanta ma bata nutsu ba, balantana kuma a ce za a bata ma riƙon yaro.
Allah ya shirya. Ba nutsuwa, ba kamun kai. Kula da yara.
Ita kanta ta yi wannan gida, ta yi wannan gida, ta yi wannan gida, ta yi wata ma ta yi ta ashar, wata ma ɗabi'unta marasa kyau, wata ma ki ganta ma ƙazamiya, komai da komai ta dai ba dai kyau dai.
Ba dai kyau dai.
To sai malaman fiqh sai suka ce, malamai sai suka ce idan an samu irin wannan ce uwa, to kuma ba za a bata ɗan ba a nan.
Ɗan ba.
Shi uban idan ya duba ya ga idan ya ba da ɗan akwai matsala, to ya riƙe ɗansa. Eh, malamai sai suka wannan ƙarin bayani. Idan an duba an ga uwar tana da matsala, ta ƙi nutsuwa, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ko kuma dama ko ma ba mai san addini ba ce, kisan wata ma sallah ma fa sai ta ga mutane, sai ana suna ko ana biki, sai kuma sai ta ɗau buta an ta ga mutane.
Sosai. Wata ma ko ta ga mutanen ba ta yi.
Haka ne, akwai kuma wanda sai ta ga mutanen, wata kuma in ta ga mutanen ma ba ruwanta, ta riga ta saba.
Saba,
To kin gani irin wannan ai ba za ki ba da riƙon ɗa ba, ko ba haka ba?
Tunda ɗan komai abin da uwar take shi ɗan ɗauka.
shi ne zai kalla, zai kuma ɗauka. To sai malamai sai suka ce idan an ga uwar irin ballagaza misali ne za a ce, to kar a bata reno, yau kar a bata renon ɗa. Amma kuma idan an ga uwa mutuniyar kirki ce, to shi kenan sai a ɗauki wannan ɗana ta dama aure ya mutu, to shi kenan sai a bata riƙon ɗanta. Amma kuma shi uban shine fa zai ci gaba da kula ɗansa, ba zai ce kuma to tun da ke kin zaɓi kin haka kuma mazan suke yi malama.
Ya bar mata, haka suke yi.
Sai a ce to tun da kin zaɓi a baki ɗanki, shi kenan duk abin da ya tashi ke ya sani. Akwai masu yin haka.
Akwai.
Sai kuma a ki kula da lamarin ɗan. Wata ma ita za ki ga ta kai ɗanta ma makaranta, wata ce za ki ganta tana ta wahala da ɗanta, wasu saboda uban ya ce ai wai uwar ta ce za ta iya riƙon ɗan.
Sai ki ga uwar ce ta tashi faɗi. Za ta riƙe, eh.
To kin gani wannan ma bai kamata mun da za a zauna da a nemi shimfiɗa na musulunci, wallahi da kowa ya zauna lafiya.
Hau teburin musulunci sosai.
Yauwa, da kuma ma babu wani ɗan da zaki gan shi a cikin damuwa. Dan zaki ga akwai yara da suke shiga damuwa saboda rashin tsarin bin addinin musulunci.
Shi yasa ai na ce ki ka mana matsalolin da su wa'annan yaran suke fuskanta a wajen iyayen riƙon nasu.
Na'am, akwai matsaloli da yawa. Yau kin ga dai na farko shi musulunci ai ya ce uwa ta riƙe ɗanta. To malama Saratu, sai aka duba kuma sai aka ga uban misali da ya saki uwar, an ce ya ba wa uwa ta riƙe In nutsatsiya ce, sai ya ce a'a zai je ya aure.
Ya hana.
Waccan fa da zai auro fa bata san ma 'ya'yan ba, kai kanka ma bata san ka ba. Auratayya ne dai da Allah subhanahu wataala ya ce ya watsa soyayya, ya sanya soyayya tsakanin mu. Yawa sai a yi aure. Haka kurin mutum ya zo wucewa sai ya ga 'yar wane, ko kuma ya ga 'yar malam wane, ko kuma ya ga 'yar alhaji wane, ya ce yana son ta, Allah ya kaddara kuma sai ta zama matarsa. Yau to amma kuma kin gani ai ba wani dangantaka ne na jini ba. Shi yasa kin annabi ai dan wannan yarinya ta samu kulawa 'yar Sayyidina Hamza, sai ya ce a ba ma Ja'far saboda innata Yawa, ita har ma annabi ya ce ita inna kamar uwa take.
Ja'far. tana tare da shi.
Yanzu a ce misali kana da ɗan uwa, sai ɗanka yana cikin damuwa, wallahi inda zaka damu haka ma ɗan uwanka zai damu, saboda dangin uwa su suna da wata irin soyayya Wanda na daban, wanda ba kowane ne za a samu yana irin wannan soyayyar nuna ma ɗa soyayya ba sai dangin uwarsa.
Na daban.
To shi yasa aka ce ma idan ma uwar ta rasu a ba ma uwarta, kakar ɗan kenan. Idan kuma ita ma ta rasu, idan ba ta nan, to shi a duba ga innoni na, har sai idan ba za su iya ba ko kuma babu, to sai kuma a koma dangin uba.
Ga innoni.
Kuma har yanzu fa shi a cikin addinin musulunci, kafin dai in shiga matsalolin tambayar yauwa To kin gani aka ce ma ita uwa idan ta ma riƙe ɗan yar tata, tana hannunta ne fa har aure.
Matsalolin da yaran suke fuskanta.
Aka ce ta ci gaba da, in ya mace ce, ta ci gaba da riƙon yarta har ranar da za a ɗaura mata aure. Ana ɗaura auren nan tana dai hannun uwarta. To sai ranar da kuma miji ya da koli da ita, shine ma'ana kamar misali wani al'amari da ya faru tsakaninta dai da miji na mu'amala da aure, to aka ce a ranar ne kuma za ta koma hannun ma'aifinta, duk da an ɗaura aure sai an yi dukuli da yar tukunna. Idan aka yi dukuli da ita, to shikenan ranar kuma ta tashi daga wajen uwarta Ta koma wajen baba, saboda kin gani wa'insu abubuwa kuma za su dinga faruwa.
Hannun mahaifiyar. Bullowa.
To wa'insu abubuwa kuma dole sai gidan uba. To a nan ne aka ce ta koma kuma hannun mahaifi. Shi kuma yaro ƙarami idan namiji ne, shi kuma aka ce sai ya balaga, sannan shi ma sai a mai da shi gidan mahaifinsa. Kin ga dai malama Sa'adatu, kin ga dukka dai koyarwar addinin musulunci ne. Idan ya balagan nan, kin ga dai kila ya iya wanki a lokacin, kila ya san ciwon jikinsa.
Ƙila ba zai kai kanshi gurin damuwa ba. To kin gani idan aka ce yaro yanzu ya san abubuwa, kin an taimaki rayuwarsa. Kin ga ya san mai kyau, ya san mara kyau, ya san abin da idan za yau ya san abin da ya dace, ya san idan yayi wannan abin za a dake shi, ai kin ga zai kiyaye, ba zai yi ba.
Sosai sosai. Ya san mara kyau, ya san abin da ya dace. Ba zai kiyaye.
Ya san idan yayi wancan abin baban zai gode masa, ai kin gani zai yi, saboda me?
Mm. Sosai.
Ya riga ya mallaki hankalinsa.
Mm.
Amma an bar yaro dan kankani a gida a hannun wata mata, yanzu ne zan shiga cikin kuma tambayar ki.
Mm.
To ai kin gani akwai matsala. Na farko kin ga ita waccan ma ba za ma ta tausaya mishi ba, saboda ba jininta ba ne. An auro ta ne kawai. Idan dai ba mai ƙarfin imani aka samu da tausayi ba, aka samu yarinya ko kuma matar dai ta zama mutuniyar kirki ba, wallahi an samu matsala sosai.
Imani da tausayi. Mm.
Matsaloli ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Mm.
Domin kin gani yanzu yawanci a duniya ma ai muna ji. A duniya yawanci gashi nan abubuwa suna faruwa. Jiya na je gidan yayana, sai na samu matan shaka suna ta hira.
Mm. Eh.
Sai muka ɗauko irin waɗannan maganganun. Sai ɗaya sai take ce min bari ta buɗe min wayarta. Jiya ta gani a TikTok, ta ce an nuno wata mata da yaranta, wai matar aurenta ne ya mutu, Malama Saratu.
Mm. Na'am.
Da suna zaune dai da mijinta, ta ce ko a Zamfara ne ma abin ya faru, gashi nan ana ta yawo da shi abubuwan a waya.
Eh. Eh.
Da suna zaune ita da mijinta, ta ce kuma mijin nata irin mai ƙoƙari, duk dai wani abubuwa dai na haƙƙi na rayuwa, ta ce yana iyakacin ƙoƙarin shi.
Yana iyakacin ƙoƙarin shi.
Ta ce ikon Allah kawai ranar sai ya ce zai yi aure. Ta ce da ya auren nan sai ya zamana kuma matar sai ta zamana kuma kamar ma inda kika sama ita aka wa amaryar. Ta ce idan ran kwanan ɗakin ita uwar gidan ne, ta ce sai ta ciwo ga ta nan tana ganin ta da wuƙa, wai tana mata abubuwa irin dai ta dinga mata sharri.
Mm.
Idan dai ta samu makirci, tana mata sharri ta dan dai ta raba ta da mijinta.
Makirci. Miji.
Ta ce duk da haka dai shi dai sai ce shi dai ya san halina, ni dai ba zan yi ba. Ta ce makirci iri iri, ta ce na yau daban, da yake magana tana da tsawo.
Mm. Mm.
Na yau daban, na gobe daban. Yau ta ce na mata wannan, gobe ta ce na ta ganni a mafarki na biyo ta da wuka, jibi ta ce menene. Ta ce to ranar nan ta ce sai ta ce ita ba za ma ta zauna da ni ba sai dai isakin. Ta ce ke tun baya yadda. Ta ce sai kuma abin ya zama kaman ko asiri ne ko kuma menene.
Har ya fara yadda. An juya mishi hankali.
Ta ce sai Allah. Ta ce sai kuma ya zama da sai kaman an juya masa kwakwalwarsa. Ta ce sai ya zama da ko 'ya'yan shi baya saurara. Ta ce da mutum ne mai son 'ya'yan shi. Ta ce ni na haifi 'ya'yan amma kuma ya fi ni son 'ya'yan. Ta ce ni na haife ta ce amma wallahi ya fi ni kulawa da su, ya fi ni son su, ya fi ni tunani a kansu. Ta ce idan ya gaba musu wani abu ba ya dinga faɗa kina akan me yasa ban yi abu kaza ba ne abu kaza akan yaran kenan.
Mm. Yana son yaran shi dai.
Yana son yaran shi. Ta ce sai daga baya kuma sai ta ga hankalin shi ma kwata-kwata ya ma kau akan yaran.
Baya kan yaran.
Ta ce sai kuma dai ina ganin wa'insu abubuwa dai daban-daban haka. Ta ce sai rana kawai sai ƙarshen magana dai, tunda dai maganar da tsawo.
Mm, da yawa.
Ta ce sai ya sake ta. To da ya sake ta, ta ce da har ta ɗauki yaran ma. Ta ce da ta ƙi ma tafiya. Ta ce dai wulaƙanci daban-daban daban-daban. Ta ce eh ba a son ta dai da zama.
Ba dai a santa da zaman gida.
Ta ce har mutanen unguwa suna cewa ke wance kaman baki da zuciya, ya za a yi a ce an sake ki ba ki ƙi tafiya.
Ta miki abubuwa kuma eh.
Sai ta tafi, sai ta ɗauki 'yar ƙaramar yarinyar daga ciki, sai ice sai an ajiye masa yaransa. A gadon asibiti aka nuno su da yaran fa. Suna kan gadon asibiti, suna asibiti ana kulawa yanzu da lafiyarsu a gadon asibiti.
Allah sarki.
An kira uwar, ta ce ko tana Kano ne yaran kuma suna Zamfara. Da yake aiki ne mai da su can ɗin, asalin su 'yan Kano ne sai suka koma nan Zamfara.
Eh. Mm, Zamfara.
Ta ce tsutsotsi ne ma yanzu aka akan yaran. Ta ce har kansu yana tsutsa. Ta ce kullum matar uban sai ta kunna kendir ta hura wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce sai ta sa fiyo wata, ba fiyo wata ba, ledar sai ta dinga ɗiga musu a kansu.
Ledar fiyo wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce idan ta gama ɗigawa suka gama ƙonewa da bayansu, ta ce leda fa, leda tana ɗiga akan mai rai, kuma ɗan adam mutum, kuma yaro ƙarami wanda bai san ma menene ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Da kuma kullum haka take musu. In ta gama musu wannan azaba, ta ce sai kuma ta musu dukan tsiya da sanda a gurin da ta ƙwaƙƙona musu. Ta ce sai ya kwaile, idan ya kwakwaile sai kuma ta bi wajen ta mummurje ta tattaka. Yanzu dai haka ta ce dai ga su nan dai a asibiti suna karɓar magani. Ta ce kan ma duk tsutsa yake yi kan yara ba kulawa, sun haɗu da muguwa matar uba mara imani mara jin tausayi.
Saboda ba kulawa.
Amma in da kana tausayi kin gani ai da duk waɗannan abubuwa yau ba za su faru ba.
Mm. Yaushe?
To kin gani yawanci yaran da ake tafiya ake barin su gaskiya suna cikin damuwa. Yau akwai matsala. Shi yasa ma addinin musulunci da maza za su yadda da gabaki ɗaya mu sai mu koma ga Allah, da mazan ma da matan duka a koma ga Allah.
Mm.
Idan aka ce aure ya mutu, kar a yi saurin cewa a ƙwace yara. Su ma mazan wani lokaci su dinga yin haƙuri, kar su dinga cewa wai za su raba uwa da ɗanta.
Mm.
Da akwai wanda za ga suna ta kuka ma akan a ba su ƴaƴan, sai baban ya iya ce ai ba ita ta haife su ba, ai bata zo gida da ƴaƴa ba, yawwa sai a ƙwace yaran.
Mm. Ai dama bata zo da su ba.
To wallahi suna samun matsala. Sai baban zai dawo, wata ma sai ta tsira cewa sai ta ɗau ƴaƴan ma sai ta ɗora a cinya.
Mm.
Zaki ci kaza, in dafa miki indomi, wa baban ya dawo kenan. In dafa miki indomi, me kike so?
Makirci.
Eh, sai baban ya dawo.
Eh, a gaban uban ta nuna tana son su.
Amma kuma idan baban ya baya na, sai a gaggaura ma yaro mari, a mai duka. Dan wallahi jiya na ga wannan a cikin waya. Kuma Malama Saratu, kin gani kwanaki akwai wanda aka taba nuno Sarar, aka ce mara ma sun shiga cikin lamarin. Wani yaro ne da aka ce an kulle masa kafarsa a cikin tumakai. Wannan ma ya baza duniya, har a gidajen TV ma an ta nunowa, a kafofin yada labarai an ta nunowa. Wannan ma aka ɗaure yaro a cikin tumakai, da aka ɗaga yaron ma wai shekararsa 2 a cikin awakai.
Inna lillahi.
Shi ma saboda ba uwarsa a gidan.
Wa inna ilaihi raji'un.
Aka nuna haƙorin shi duk gashi nan a waya. A sai da maganganun sun yawa fa shi na yaron ma lokacin ma duk yawancin mutane ma sun ga wannan ai a cikin wayoyinsu. A lokacin wannan abubuwan ni dai na yi kuka da hawaye na. Abubuwa ne manya-manya da suka faru shi ma akan yaron. Yaron har ya zama wannan kamar ma irin kwakwalwar shi ma mara lafiya ne dama, kuma ma bai da lafiya.
Ai dole ta taɓa. Dole ƙwaƙwalwa ta taɓa.
Sai aka ware shi shi ɗaya da ba uwarsa a gidan, wai uwar ta mutu ne. Sai aka sa shi a cikin akurkin, ba akurki ba, inda ake Eh, inda ake kulle raguna.
Dabba fa. Tumaki. Garke.
A garke annan aka kulle masa kafarsa fa irin na raguna. Haka aka kulle kafar, da aka kunce kafar ma saboda tsananin dadewa ma a zaune, yaron fa baya ma iya miƙewa. A zaune kawai yaron nan yake, baya ma iya miƙewa. To kin gani duka irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne saboda rashin iyaye. Da za a bi koyarwa addinin musulunci inda annabi ya faɗa ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, a ce uwa ta fita to a bar mata ɗanta.
Kai kuma sai ka kula da su yadda ya kamata.
Sai ka kula da su. Addinin musulunci ma haka ya faɗa.
Hankalinka ma zai Zai fi kwanciya. Sai dai Sai dai idan uwar ba nutsatsiyar ba ce.
Gashi na ma a cikin suratul baqara ta haka Allah ya faɗa. Eh, sosai, musulunci ya faɗa idan ba za ta nutsu ba to baba ya ƙwace ɗansa. Amma kuma idan aka samu uwa nutsatsiya, Allah ya ce ma uban ne ma ice ya kamata a ce ma ya da kuma ciyar da yaran, ice wa kiswatu wanda ice da dukkan wani tufafin yaron, ya kula dai da ɗansa. Yau dukkan wani abubuwa dai da za a ce ana nema, to wannan kuma na uba ne. Yau sai ya kula da ɗansa.
Sai yada za ki ga kuma wani ɓangaren kuma gefen uwar.
Na'am.
Sai iyayenta su ki yadda a bar mata yaran. Suna gani kamar za a kawo musu ɗawainiya.
Na'am, akwai wannan. Wahala, eh.
Eh, kuma ni tunani na wani lokacin sai ya kai cewa to ai su iyayen yaran mazan saboda rashin ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan shi ya sa su ɓangaren matar iyayenta su ki yadda ta zo da yaranta gida.
mazajen Eh, Eh, na'am. To kin gani akwai wasu iyaye za ki gani auren 'ya'yansu ya mutu. Yawwa, idan auren 'ya'yan nasu ya mutu sai su ce wai a bar 'ya'yan a gidan kakanninsu. Eh, a gidan kakanninsu ko kuma a bar wa baban. Suna ga idan aka ɗebo yaran na aka kasu wata wahala ne. To wallahi wannan rashin sani ne shi ma. Yau duk mutumin dai da ya san Allah, ya san kuma zai haɗu da Allah, dole ya koma koyarwar addinin musulunci.
Sosai.
Annabin nan dai da Allah ya tashi aiko shi, bai aiko mana shi a haka ba.
Sallallahu alaihi
Ya aiko mana shi da fa domin mu gyara ayyukanmu, domin mu gudu tare mu tsira tare. Duk wani koyarwa na addinin musulunci dai shi ya kamata a ce kowane musulmai, ko ka ki ko ka so, koyarwa addinin musulunci nan da shari'a addinin musulunci shi ya kamata a ce kowane dan adam yana bi.
Sosai. Dan an zauna lafiya.
Ko da ranka baya so, ko da ka san abin zai dame ka, dan dai ka bi Allah, sai ka bi abin.
Sai ya kawo maka mafita.
Sai ya kawo maka mafita. Kuma ba yanda za a yi a ce yara yau suna gidan kakanninsu, wallahi sun samu cutuwa. Za ki gani yawanci Malama Saratu, idan kamar ma misali aka ebo yaran, dan akwai kuma wanda za ki gani uban ne shi kuma ma zai banzatar da 'ya'yan, sai kuma uwa iyaye sai su ɗebo su gidan kakannin wajen gefen uwar. Sai ki ga kila yawanci ƴan uwan uwar maza, sai ki ga wannan ya ɗauki wannan ya sa shi a school. Ni dai na gagga da yawa irin wa'annan.
Sosai ana haka.
Na gani da yawa. Sai ki gani ƴan uwanta maza, ita uwar kinan da aka sake ta, ƴan uwanta maza, sai ki ga idan wannan ya fita yana dan sai da kayan gwanjo, sai ya dan kawo wa yaron.
Haka ne.
Eh, wannan ya dan kawo mishi dan abin da za a dan dama mishi kamu, wannan ya kawo mishi dan abubuwa irin su cizon na su dan bisit. Haka dai na gani da yawa. Yau na ga irin wannan da yawa. Amma kuma idan aka ce su gidan kakanni su sun kori jikokinsu, to shine kuma ake fadawa cikin wancan rikicin.
Gaskiya.
Eh, sai kuma a fada cikin damuwa, a zo kuma a ce ga sunan yara, a je za a gansu ma wani lokaci a ce an je an samu ma matar uban. Na taba ganin ma wata ita ma irin hakan ya taba faruwa. Wallahi da yan uwan suka je su ga yaran a can gidan baban nasu, sai aka samu ba uwar matar baban kai ta ɗauki turmi ta ɗora a bayan yarinyar, ta zauna akai, wata aike ta wai bata dawo da wurwur ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ɗauki turmi ta ɗora mata akan bayan ta, irin ƙaramin turmi haka, irin da ya ɗan na amare haka.
Na gane.
Sai ta zauna kuma akan turmin tana kuma dukan yarinyar ta fuskarta. Wata aike ta wai bata dawo da ka aika da wuri ba.
Ba sa tunanin cewa su ma fa ba lallai su dawwama da nasu 'ya'yan ba.
Eh, to ai ba wannan tunanin, ai tunanin kalilan ne. Yau babu wannan tunanin. Yau iyaye dai su kula, kuma ma musamman gidan uba. Kin ga uban nan dai shi yasa ma yawanci ba a san ma auren ya mutu ma. Yau saboda shi uban nan ai shine ya saki uwarsu, ko kuma ta Allah ta kasance kaddarar mutuwa.
Ƙaddara ba yadda za a yi.
Yawwa, ko kuma a ce an saki uwarsu, Ta kaddara yawa ko kuma kaddarar mutuwa ta faru.
Ba yadda za a yi.
To kin gani duka dai komi da komi dai a hannun uba yake. Yau uban nan ne ya kamata a ce shi sai duba ya gani idan uwan nan tana da kaka, ita matar tashi tana da uwa, sai ya kwashe yaran nan nashi, ko ma bai ba ma matar ba, a ce ma sun yi ma rabo ke yau ko rabuwar tsiya suka yi ma, sai ya je ya samu uwar ya ce to baba ko hajiya, yau wa'annan yara dai na ga za su fi samun kulawa a nan, yau ki riƙe su, in ya so duk abin da ake da buƙata ni kuma zan dinga kawowa.
Eh. Ni zan dinga kawowa.
To kin gani ai da yau da abubuwa sun yi kyau, amma kuma shi baba can yayi fushi, kila ya ƙwace yaransa, da ya ƙwace yaran nan nashi ya je ya aure, ya kawo yara, ya kawo mata, ya ibi ita kuma wannan amarya ma kila ma da daga farko ma kila ma ba a fara ce mata ma ana da 'ya'yan ba.
Da abubuwa sun yi kyau.
Kin san wata ma sai ta aure shi ma, ko kuma sai an zo dab tukunna an gama nema, sai kuma a ce to fa ina da yara.
Sai a sani.
Ita kuma wata dama ba mai son yaran ba ce, wata ma ita da kannanta zaki ta gani kullum faɗa suke yi mata, da ki wannan ta da ki wannan, saboda kowa da irin shi.
Faɗa ake yi.
Wani yana da son yara, wani wallahi baya son yara. Wani ya'yan shi na cikin shi ma ya dinga ku tafi wasa, baya so ma ya ga yaro a kusa da shi.
Mm, mm.
An ɗauki yara an ba ma wata uwa daban. To kin gani yara ai ba za su samu jin daɗi ba. Wani ɗan ma ba yi da lafiya, sai kiga ma ba zai iya buɗe ma baki ice ba shi da lafiya ba. Wani iya cikin damuwa, wani ma kila abin da aka dafa a gidan kila ya mar yaji ko kuma ya masa wani abu, sai kiga ma ba zai iya cewa ma ga abin da yake damun shi ba.
Eh, wani ma ɗan ƙanƙani ne.
Wani ma ɗan kankani ne yaron. Wani ma sai ki gani, na taɓa ganin ma akwai wata ma, ita ma a nan aka taɓa yi a garin nan, duk da dai ba kama suna za ka yi ba. Ta tafi ita ma ta bar wani ɗan yaro.
Mm.
Wallahi aka ce yaron da makota suka zo wata rana irin wajen uwar, suka zo irin za su irin kaman a ce ta yi zaman lafiya da makota kafin auren ya mutu.
Mm, mm.
Sai ita irin wata rana sun je anguwa, anguwa ta biyo da su, sai suka shiga gidan ita wannan da aka sake ta. Sai suke cewa wance da zaki yarda da kin koma gidan mijinki, wallahi yaronki a fo ma sai ya fi awa 2 ta gyangyaɗi har ya tuntsuro a fo ma ba mai kula shi. Yana zaune a fo, idan ya ce zai yi fo aka ba sa shi a fo ɗin, to sai kowa ya tafi ya bar shi. Suka ce da zaki yadda da Allah zai yadda a ce kuma ke ma da zaki yadda da ku shirya da mijinki da kin dawo saboda 'ya'yanki. Suka ce idan yaron nan ya zauna a fo, wallahi suka ce sai ya bacci ma akan fo ɗin, sai ya faɗo akan fo ɗin. To kin gani wannan ina abu ya maka rana.
Gaskiya.
Yau ai wannan abu bai yi ba. Yau saboda me?
Mm.
Saboda tun farko ma ake cewa ma mu yi haƙurin. To idan kuma aka ce kaddara ta riga ta yawa, to sai kuma a san yadda za a yi a yi maslaha irin na addinin musulunci.
Mm. Ƙaddarar ta gifta ba yadda za a yi. Eh.
Yau sai kuma a samu a shiga kuma cikin yadda za a yi dai abu shari'ar Allah, abu shari'ar Annabi dan a zauna lafiya.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yau wa'ancan, ai shi Annabi dama shi kullum makaranta ne. Yau shi makaranta ne na duka duniya, Allah ya aiko shi ne ya ce kafatan linnasi ko yau zuwa ga mutane ga baki ɗaya.
Mm. Mm.
Duka duniya babu wani wanda zai ce a'a ai ni ba aiko min Annabi ba, a'a Annabi kowane yare na duniya ya kira mu gabaki ɗaya, da farare da baƙaƙe da dukkan mu dai duniya ya kira kowa.
Mm.
To kuma wannan koyarwa tashin aka ce za a bi ta za a zauna lafiya.
Za a zauna lafiya, za a samu kwanciyar hankali.
Idan kuma aka ce za a samu akasin haka, shi ne za a ta samu yawa, za a yi ta ganin ba daidai ba, kuma za a yi ta samun wahala da kuma damuwa da kuma nadama da aikin da na sani.
Ba za a ga ba daidai ba. Mm. Mm. Sosai.
Da na sani ne ma zai ta faruwa.
Sai da bari mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora.
Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Sauraron Sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kawo, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine riƙon yara ɓangaren miji da mata. Sayyada, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Yau, barka.
Muna cikin matsaloli da yara da ake riƙon su suke fuskanta.
Na'am. Na'am.
Kin kakkawo riƙon uwa ta fita ta bar yara ko ta rasu ta bar yara, irin cin zalin da matan uba musu.
Na'am. Na'am, na'am. Suke musu, na'am.
Wasu zaki ga sun fa zauna tare da iyayen, ita abokiyar zamar sun zauna tare da uwar yaran.
Na'am. Tare da uwar, Na'am, sun yi kishi tare.
Amma yawwa, amma sai kiga bayan ta rasu ko ta mutu, sai kiga ta ƙi kula mata da yara.
Na'am. Na'am. Kishinta ya koma kuma kan 'ya'yan. Haka ne.
Musamman kuma idan kika lura da cewa uban yana kula da yaran yadda ya kamata. Wasu zaki ga har sihiri suna yi, wasu kuma kiga suna makirci kala-kala a gaban uban, sai kiga an nuna ana son yaran, a bayan idon shi kiga azabtarwa kala-kala.
Na'am. Eh, sosai sosai. Haka ne, wa iyazu billahi. San yaron, haka ne.
Me zaki ce a kan haka?
Haka ne to.
Zaki ga suna tare fa da uwar a daɗin, bayan rabuwa ko mutuwa sai kiga abubuwa sun canja.
Eh, haka ne sosai. Haka ne sosai, yawanci hakan din yana faruwa sosai sosai. Tunda kin ga Allah subhanahu wataala dai da ya halicce mu yayi kowa daban-daban. Ya kowane kuma gida zaki gani da irin ɗabi'unsu. Akwai matan da zaki gani mutanen kirki, tunda dama ai kullum wai ba a rasa dai nono a riga. Yau zaki ga wasu mutanen kirki, zaki ga inda suke kulawa ma da 'ya'yan fiye ma da 'ya'yansu na cikinsu. Wallahi zaki ga wani ma yana yaban kishiyar baba sai yana cewa wallahi abin da take min yau wani abu ko mahaifiyarsa, abin da take min wallahi ko 'ya'yan cikinta ma ba ta ma haka.
Bai ko mahaifiyarsa.
To kin gani akwai irin wa'annan suna nan mutanen kirki, Allah ya saka musu da alkhairi.
Eh, akwai, akwai, akwai. Amin ya rabbi.
Sannan kuma akwai mutanen banza wanda su kuma za ki gani da an zauna da uwa an yi zaman lafiya ma wasu fa, wasu kuma dai ba a dai dan rasa wa'yansu abubuwa.
Wasu kuma ba a zauna lafiyan ba, eh.
To sai a ce kuma idan da uwan nan ta fita yanzu, sai a ce kuma kishin yanzu kuma ba a yi akan kowa sai akan 'ya'yanta.
Sai ka 'ya'ya.
Sai ki ga yawanci ma ana so ma a raba ma uban da yana tausayin su, sai kiga uban saboda yana ga yanzu ai ba su da uwa, ba su da wani kulawa sosai ta ɓangaren uwa.
Da 'ya'yan. Eh.
Sai ki gani ita wacce din idan ta ga kamar misali shi mijin nata kamar misali hankalin shi yana dan kan wayancan, to sai ki gani kuma abin nata baya tafiya daidai.
Ya koma kan yaran, eh.
Wayansu ma za ki gani suna yin abubuwa na makirci da masu raba shi uban da ƴaƴansa da yawa.
Da yaran.
Wani ma sai ya dawo sai a ce ai ɗazu da baka nan ai wane yayi kaza yayi kaza. Wani ma ta ce sata yayi ma, wani ma ta ce in budurwa ce a ce tun da ta fita da safe ba a ƙara ganin ta ba sai ɗazu.
Bata dawo ba. Shari.
To shi kenan kuma kin ga an riga an bata su kuma a wajen mahaifinsu. Tun mahaifin yana rarrashin yaran yana gani kamar dai zai iya zai iya, sai kuma izo mahaifa ma musu baki. Saboda me? Saboda yana ta jin abubuwa na ɓatanci a gurin ita wannan matar.
Yau da gobe.
Kuma ba komi bai suka mata ba, wai saboda sun yi kishi ne da uwarsu.
Matar uba.
Kin ga wannan ma yana faruwa. Akwai su suna nan da yawa. Akwai su shi yasa mata malama Sa'atu in dai ba Allah ne ya kaddara maka ba, kowa ya zauna a gidansa ya fi mana alfanu. Yau saboda yau in aka ce ba ma tare da 'ya'yan namu, wallahi yara suna shiga damuwa, suna shiga cikin mummunar matsala. Yau za ki gani malama Saratu ko anguwa fa ka tafi ɗanka ba wallahi wani ma sai ki dawo ki same shi kamar kusan yana zazzaɓi ma, saboda wai ba kya nan, saboda baka gida.
Eh.
Wani ma idan ya dawo kina yana ce ana oyoyo wance ta dawo, wani ma zai zo ya fara kin gani da ba kya nan ko wance ta mun kaza, wance ta mun kaza.
Eh, an yi kaza. Eh, ya ita lissafo miki.
To kin gani, to bare kuma wacce bata nan ta mutu, bare kuma wacce bata nan har abada.
Eh. Eh.
To kin gani yawanci idan dai muna dai so mu tabbatar wa da kanmu rayuwa ta jin daɗi, ta rashin tunani, kar mu shiga cikin wani damuwa da tunani. Mata idan dai ba kaddara ne Allah ya kaddaro mana ba, wanda dai yanzu dai ta tsinci kanta a gidan miji tana tare da yaranta, ko mirin ta yi haƙuri. Da yawanci sai kiga kuma matan ba su da haƙuri. Sai kiga wata na cewa ai wuya bata kashe ta ba bare ta kashe ƴaƴanta, ko da ƴaƴan suna shan wahala an zo an ce ta koma wallahi sai su ki. Sai ce ai tunda ni ma wuya bata kashe uwar ce fa, kuma a nan fa mai faɗa ba. Uwar ce da ta haife su sai ta ce su je su yi ta shan wahalar, ai wuya ba ta kashe kowa. Ai ni ma na rayu kaza, ni ma ya an min kaza, ba gani nan ba yanzu a raye. To kin gani akwai kuma mata masu kuma irin wannan. Ana nuna musu annabi suna rantsa ido, ana cewa ku je ku riƙe ƴaƴanku, suna cewa ba za su koma ba, ai su ma da sun sha wahala, ai ni ma ba a gurin uwata na girma ba.
Eh.
To kin gani akwai ma wa'annan.
Akwai.
Yau akwai wa'annan. Kowa dai da nashi ɓangaren, kowa da nashi kirkin. Akwai mutanen kirki a kowane ɓangare. Akwai ɓangaren da zaki gani mata za ta riƙe ɗanta, ta riƙe kuma ƴaƴan miji. Sai ma ki ga wallahi idan yaro ya laifi sai ta dinga kakkarewa ma kar babansa ya sani. Ta ce na san idan babanka ya sani ba za ka ji da daɗi ba, kuma faɗan kishiyarta ne.
Kila ma wata ma bata zauna da uwar ba.
To Sayyada, idan kuma ba tsakani da Allah ta yi ba fa, tunda kin ga wani lokacin idan yaro yana abu baka mishi faɗa ba fa, kamar ka daɗa ɗaure mishi bayan ya ci gaba da yin abin da yake mara kyau kenan.
Haka ne. Haka ne. To su mata dai a kullum dai dama kin san ai mu dama dai lamarin namu dama dai gashi gashi ne, sai a hankali.
Sai a hankali.
Yau idan dai akwai mutane, na dai faɗa akwai kan mutanen kirki, kuma daga sai akwai mutanen kirkin.
Mm. Akwai, akwai.
Yau mutanen kirkin da zaki gani har ga Allah wasu suna yin ƙoƙari tsakani da Allah, kuma suna ma wa 'ya'yan tarbiyya inda za su ma 'ya'yan.
Mm. Tsakani da Allahn suke. Mm.
Zaki ga ma wallahi akwai wanda zai faɗa ice dan ni wallahi Malama Saratu, ni fa a gidanmu wallahi ni fa ban san ma ana kishi ba. Ni fa a duniya ne fa na ga ana kishi.
Masha Allah.
Amma mu iyayenmu wallahi ni dai ban ga ana wani kishi ba.
Masha Allah.
Dan mu kin ga da iyayenmu suka rasu ma ya zama na gidanmu ba mu da mahaifi, iyayenmu matan suka rasu.
Eh.
Wallahi zaka sai ki ga wanda babanmu ɗaya mun fi son juna akan ma wanda uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Uwa ɗaya.
Saboda kawai irin goyon da suka mana.
Ikon Allah. Eh.
Wallahi ni dai na ga wannan a gidanmu, ni dai ban ga suna kishi ba. Idan kaman yan uwana lokacin da muna yara aka ma yayin mu aure, sai kiga idan aka ɗauko su wankan gida ko a gidan uwar gidan babanmu suke zama.
Mm.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Ni dai ban san ma wani wai wannan ne baban mu ɗaya ba, wannan baban mu ɗaya. Ni ce ma mai kulafucin irin ce ni dai kullum ina tare da mamana saboda ni ina da irin kulafuci haka.
Eh.
Amma duka sauran ƴan uwana wallahi suna ɗakin uwar gidan babanmu. Manyan yayuna duka ni ban san ma wani wai baban mu ɗaya ba.
Masha Allah. Eh.
Saboda ni a can kullum nake ganin su, kuma za ta ɗinka musu duka kaya iri ɗaya. In mamanmu ne za ta ɗinka musu, ita ma za ta ɗinka musu, saboda to ta gani ga abin da waccan ɗin take yi.
Take yi, kin ga ta nuna mata hanya mai kyau.
Yauwa, kin gani gidan iyayenta ita uwar gidan baban namu, wallahi idan muka je ba za mu ce mu dai ba gidan kakanninmu ba ne.
Mm. Ba bambanci, ba jikoki ba ne, eh.
Ba a taɓa cewa wai an so 'ya'yanta mu an ƙyale mu ba. Kuma har gobe a haka muke. Suna son mu sosai sosai, musamman ma lokacin da suke da rai.
Mm. Mm.
Idan muka je gidan kakannin 'ya'yan uwan namu, za ki gani abubuwan da za su ba mu.
Mm.
Ke idan ma da muka brok irin kayi dan yi brok kuna yan yara, sai mu ce a je gidan da yake gidan yan ɗariƙa ne, sai mu ce a je a yi kasida, sai a je a yi ta kasida, a yi ta yaban annabi, sai shi shehin gidan kakanmu kenan, baban mu Salihu na Kande, to sai ya ɗauko kuɗi ya dinga ba mu kuɗi, da kamar yi brok sai mu ce mu je gidan.
Eh. Eh, eh, eh.
Wallahi suna son mu, sun so mu, sun so mu.
Allahu Akbar. Wallahi duk labarin ne da kika san cikin gidanmu mu ma haka muke.
Yawa mu ma wallahi gidanmu ni ban san wani kishi ba.
Jikokin gidanmu, 'ya'yan yayunmu, babbar yarmu da yake babata da babana akwai alaƙa.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Babbar yarmu da ba babanmu bace ta haife ta sai take kama da babanmu.
Allahu akbar.
So 'ya'yanta sai suke tunanin cewa ai babanmu ce kakarsu.
Baba ku ce kakansu, haka ne.
Dan akwai kwanaki 'yan shekaru da suka wuce sai asalin kakarsu mamanmu kishiyar babanmu ta kira ita jikarta 'yar yarmu ta zo ta aike ta.
Na'am, na'am, na'am. Haka ne. Na'am.
Da ta aike ta ta karɓa dai sai ta ƙi zuwa, sai aka ce za ki haɗu da mama, wai ai ba original ɗin bace ta aike ta. Ki duba fa, wai ba original ɗin bace ta ɗauka babanmu ce kakarta.
Allahu akbar. Eh, to kin gani akwai mutanen kirki. Haka ne.
Kuma wallahi kamar da kika faɗa gidan iyayen mamanmu kishiyar babanmu, wallahi wani lokacin har cin bashi muke saboda in mun je zai ba mu kuɗi, ƙa'ida ne.
Haka ne. Eh, na'am. Haka ne. Eh, sosai sosai. Eh, ƙa'ida.
Haka dangin babanmu babu bambanci, ba a nuna da wani.
Haka ne. Haka ne, mu ma dai gidanmu ni fa ban san ma ana wani kishi ba, wallahi a duniya ne na ga ake kishi. Wallahi ni dai ban san ana ma wani kishi ba sai a gari kawai nake ji ko a gidan mutane.
Mm.
Amma mu dai iyayenmu gaskiya sun zauna lafiya.
Eh to kuma kin ga haka ya kamata a ce mutane yanzu suna yi.
Dan yanzu aka kin ga haka ne sosai. Mun faɗa zina gaya miki wata kalma nace miki wanda kaman babanmu ɗaya a ƴan uwa. Wallahi sai mu sirri da ni da ƴar uwata wanda babanmu ne ɗaya.
Wallahi kamar cikin gidanmu.
Idan ma za a yi faɗa ko idan kin ji ana faɗa gidanmu ko to wanda uwa ɗaya uba ɗaya ne suke faɗa. Amma masu baba ɗaya sai su taron mu wancan.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Wannan da ni da ke a ce babanmu ne ɗaya, to sai mu taron mu wanda ni kuma babanmu ɗaya.
Eh. Masha Allah.
Wallahi mu haka muke yi, sai ki gani sirrinmu da ni da ke wallahi wa'ancan ma ba za su sani ba, kuma har gobe a haka muke.
Eh. Masha Allah. Allah ya sa a ɗore.
Wallahi shi yasa mu har yanzu gidanmu ma wallahi ba kya bambance wai wannan ne dan wannan, wallahi sai mun faɗa. In dai ban faɗa ba wallahi har gobe mu ba a san ma tsakanin mu ba.
Mm.
Za ki ga wannan yana son wannan, idan aka ce abu ya faru a wannan to sai ki gani wanda za su je maka ma wallahi yan wani ɗakin ne wanda uwa ɗaya uba ɗaya ma sai kai ta kuka ma ka ce sun ki kula ka, sai wannan kun fi son juna, sirrin ku ɗaya da kai da wannan, saboda mu dai mun tashi gaskiya mun ga haka ake yi.
Mm. Mm. Mm.
Kuma musamman ma iyayensu su ma Allah saka musu da alkhairi.
Mm. Amin ya rabbi.
Kin gani kakar mu idan ta zo lokacin ta zo anguwa wanda ta haifi maman mu, wallahi ba ta zuwa ɗakin babanmu, sai ta yi ɗakin uwar gidan babanmu.
Mm. Kamar gidanmu na faɗa miki, wallahi kamar gidanmu.
Sai ta yi can, sai dai mamanmu sai ta bi ta can.
Eh.
Wallahi haka suke yi.
Masha Allah.
Mamanmu sai ta bi ta wancan ɗakin. To kin gani inda a ce mutane da za su dinga samun irin wannan koyar wannan, mu har yanzu gidanmu mu a haka muke.
Mm.
Wallahi za ki gani yan uwa da muke uba ɗaya mu mun ma fi son juna, sai mu kuka mu share hawaye da ni da wace babanmu ɗaya, ba mi da ni da me wanda babanmu ɗaya ba, saboda to mu ba mu ga iyayenmu suna yin haka ba.
Mm. Wanda kuke ciki ɗaya ba su sani ba. Eh.
Mu dai sun riƙe mu dukkan mu.
Yau a matsayin kawai uwa ɗaya uba ɗaya.
Mm.
Za ki ga a ce wannan da wannan kayan su iri ɗaya, wancan da wancan, aure ma tare ake yi, da ɗan wannan ɗakin da ɗan wannan ɗakin, duka komi anko babanmu yake yi.
Ɗazu. Mm. Na ce miki kamar gidanmu.
Haka ne sosai. To kin gani iyaye kenan, Allah saka musu da alkhairi.
Iko Allah. Ɗazu kin yi maganar, amin ya rabbi, kin yi maganar wasu matan a ce su koma su kula da 'ya'yansu duba da irin wahalhalun da yaran suke sha.
Na'am. Suke ciki, na'am.
To ba kya tunanin cewa na ji daɗi shine gari ba na saba ba ta yiwu kin san aure ai aure ibada ne, eh, kuma aljanna kake buƙata.
Eh, ko ba a ji daɗi ba ne, haka ne sosai. Kuma hakan ne yawanci, Malama Saratu. Haka ne sosai.
Ta yiwu Allah kaɗai ya san me ta fuskanta a gidan, ko ba za ta iya wa mijin biyayyar da har za ta kai ta ga shiga aljanna ba.
Me take ji? Haka ne.
Ba ta san shi, ba za ta iya yin wasu abubuwan da za ta samu aljanna ba, shi yasa ta yiwu ta ƙi komawa da ake cewa ta koma ta koma.
Haka ne. Haka ne. Ta bar yaran. Eh, haka ne. To wannan kin gani wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi.
Me za ki ce akan
Yau tunda yanzu kin ga dai muna dai maudu'i ne akan misali matsalolin yara suke fuskanta.
matsalolin da yaran suke fuskanta, eh.
To ita kuma wancan nata ai magana aure ne ita da mijinta ne wannan daban.
Mm.
To wannan kuma muna kaman kiran iyaye ne akan dan su ji tausayi, dan su san halin da 'ya'yansu suke ciki.
Mm.
Kuma ni Malama Saratu sai ina ga ni dai inda ni ce, a ce misali ina da yara kamar misali huɗu ko biyar ko sama ko ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya zamana a ce aure na sai ya mutu, misali nake yi.
Mm. Na'am.
Yawwa, sai mijin inda zai iya maida ni, a ce ni ce naki komawa. A ce misali an ba shi haƙuri, shi ya ce zai na so zai iya maida ni in dai ni na yadda. Wallahi ni dai ina ga saboda yara na.
Mm.
Dan ni ina ga yara kusan mutum 10 ko mutum shida ko mutum biyar su yi kuka, gara ni kaɗai in je na yi baƙin ciki. Ni sai ina ga na zaɓan ma kaina haka. Ni gara ni in je na yi haƙurin su yaran su ganda su su yi farin ciki.
Mm.
Saboda kin ga idan aka ce yaro yau ba uwarsa, yau TV a ɗakin matar ma idan a falo, idan na baban ne fa ya fi ƙarfin ɗansa, ba zai taɓa ba. Duk wani abubuwa wani bai sai ya hau kujera ba, to kin gani.
Wani ɗan bai isa ya hau kujera ba, ni na ga wannan. Sai in ta ga baƙi, sai ki ga ta ce ku hau kujera mana.
To haka ne sosai.
Amma daga cikin 'ya'yanta da yake kin san yaro ba hankali ba ne da shi, a gaban baƙin zai iya zuwa ya doki wanshi ne fa.
Eh sosai. Eh,
Zai iya zuwa ya doki wanshi ko ya zage shi ko ya mishi wulaƙanci saboda uwar shi ta bashi, ta ɗaure mishi bayan ya ci mutuncin ɗan uwan shi.
haka ne. Haka ne sosai sosai sosai, haka ne sosai. Ana samun irin hakan. Amma ni dai ina jan dai hankalin mata dai da su ɗan tausaya ma 'ya'yansu, su zaɓi zama dai da yaran.
To in ƙaddarar Allah ya ƙaddara ba za a
To sai a yi haƙuri, kisan ƙaddara kuma ta bi kan komai.
eh,
Yau da abin da aka ce maƙaddari ne sai a yi haƙuri.
sosai.
Yau sai a wa yaran addu'a Allah ya ba su tagari uwar goyon kenan.
Mm, mm, mm.
Yauwa.
To kina ta ka mana matsalolin da yaran da iyayensu mata suka mutu ko suka bar iyayensu maza.
Haka ne. Na'am.
Baki ka mana wanda agolan da in uwar ta tafi da 'ya'yan ko ɗan yake fuskanta a gurin mijin uwar ba, eh.
Na'am. Na'am. Ita uwar tashi ba, eh sosai wannan ma.
Saboda akwai wani yaro, wannan na san labarin.
Haka ne.
Shi ba zai nuna ma uwar ɗan baya son ɗan ba, baya mishi komi, amma da daddare fa cikin dare sai ya faki uwar ta yi nisan bacci, ya dinga cin zalin ɗan nan mintsini duka.
Ɗanta ba. Haka ne. Haka ne. Wala haula wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma babban mutum.
Babban mutum ya ma rasu, Allah ya ji kanshi da rahama.
Allahu akbar. To kin gani.
To kin gani ana samun ire-iren
Eh sosai, ana samu sosai sosai. Ni ma akwai wata nima wadda na ta ga hakan ɗin. Wallahi Malama Saratu, ita ma da ta ga hakan ɗin sai da ma auren ya mutu. Da ta ga kwata-kwata ma mijin baya son ƴarta.
eh,
Ƴar ɗaya ce ma idan da aka yi auren lokacin tun dai yana zuwa dai tana ga dai bata san halin shi ba. Yau shi yasa ma wani abin aikin gani ba kyau bincike a cikin musulunci ko, tunda annabi ya ce mana wala tajassasu, yauwa, ko kada ku yi bincike, cika bincike ba kyau, amma kuma an yadda a yi kan aure.
wala tajassasu a ya aure.
To kin gani wani baka san halin shi ba, ba a yi binciken ba, an zo kuma an yi aure, ashe kai kuma ke wannan kina da ƴan ƴaƴanki.
Mm.
To sai ya zamana da aka ɗaura aure ƴaƴan idan suka je, shi kuma mijin ashe baya so. Dan ya taɓa faruwa wannan, na gani ni ma da ido na.
Mm.
Sai ya zamana idan ƴar ta je, ƴa ɗaya ce ma, wallahi sai mijin ya hau muzurai yayi ta faɗa, ƴa ɗaya, ƴa ɗaya.
‘Ya ɗaya fa da za ka iya riƙe wataƙila ita sanadinta ka shiga aljanna ko sanadinta ka yi arziki a rayuwa.
To ai shi kan baya so, wannan dai baya so kan. Idan yarinya ta je ana zaune lafiya faɗa da shi da matar shi suna hirar kai, yarinya ta ce salamu alaikum ta shigo, sai ya fara faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, abin da ma duk ba a yi ba da wanda aka yi sai ya ɗaɗɗako har da abin da duk ya faffaɗa, ya ce an yi kaza, an yi kaza.
To,
Wani lokaci ma idan kamar da zai ka ɗan abin arziki ya kaɗa ɗan dafa, sai ya fasa, sai ya karkaɗa allo akan yarinya ta zo.
sai ya fasa akan wannan ‘yar.
Da ta fuskanci irin wannan ita ma kawai sai ta ce ba za ta iya ba, wallahi auren ya mutu.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Auren ya mutu har Allah ma ya bata wani mijin ma.
Gaskiya.
Wallahi saboda matsalar yar nan da ta ga baya so, dan akwai masu yin haka.
Mm.
Eh, saboda yawancin agolan ai suna shiga damuwa. Wani ma za ki gani ko a zo a samu a ce misali an tafi dai da agolan, kuma a ce matar kuma ta samu mutum yana da uwar gidansa.
Mm. Mm.
To 'ya'yan gidan ma sai ki ga wani lokaci ma yau suna tsangwama ita agolan ko shi agolan.
Tsangwama. Mm. Mm.
Ai ba gidanku bane.
Gori kala Kala,
Eh, gori kala kala, ai ba gidanku ba ne, ai kaza, ai kaza. Yawanci ma idan aka raba abu ma sai a ki ba agola. Sai kiga an ce ai wai ba shi a cikin raban gidan fa ba shi.
Rabo.
Duk abin da za a yi sai kuma a cire agola a ce ai shi agola ne.
Kuma agolan nan tayu duk arzikin shi za su ci a rayuwa.
Eh, sosai.
Duniya da lahira ma.
Sosai. To kin gani mutane yawanci muna dai barin dai ɗabi'un musulunci ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya auri ma mata saboda dan ya riƙe musu agola.
Gaskiya. Sallallahu
Ko ba haka ba? Akwai hadisai ma da aka samu ma da yawa ma na koyarwa addinin musulunci ma akan ƴaƴan Ummi Salama.
Sosai.
Yau kin gani tana da ɗa wanda a wajen shi aka rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai yaro, duk da dai su saba ne ba a ce musu ya, amma duk da kalmar dai ta zo akan ya gulam ne, idan zaka ci abinci yawa ka ambaci Allah.
Sammillah. Kul biyamini wa kul ma yalik.
To kin gani to agolan gidan Annabi ne ko Rabib shine agola, shine yaro aka rawaito wannan abu a hadisin.
Hadisin.
Har ma aka rawaito ma idan za a ci abincin a yi bismillah, sannan kuma mutum ya ci gefen agola ne fa.
Ci da gabansa,
Ga ilimi nan ya bi mu har tashin alkiyama.
Sosai.
Kin ga agolan gidan Annabi ne. Sannan akwai ma wata Zainab, ita ma agola ce, ita ma da aka rawaito hadisai da yawa a wajenta na yau abubuwa na aure, ita ma da abubuwa dai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi
Ita ma agola ce, ita ma yar gidan Ummi Salama ce. Ita ma ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi aure ne ma saboda tausayi, dan ya riƙe ma wa'annan agolan ma, dan ya zama shine ma ubansu.
Sosai.
To yau kuma mutane ba a yadda, sai kuma idan yaro ya zama wani abu sai kuma a dinga ai wane na ne.
Ba a yi. A ji kunya kuma.
Yau a ji kunya, a dinga ma wane na ne, ai dan wata ta wance ne.
Kunya.
To kin gani kuma da kuma an yi abubuwa na rashin to na rashin mutunci.
An ci zalin ɗan nan. Wani nusarwa zaki wa su iyayen yaran da musamman namiji da ya auro wata akan ta riƙe mishi yara, bai san cewa tana cin zalin 'ya'yansa ba, da ita uwar da ta tafi da ɗanta gidan bata san cewa uban na cin zalin 'ya'yan ba.
Na'am. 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 ‘Ya'yanta ba, na'am.
Wani nusarwa zaki don su kula cewa fa ana cin zalin su, musamman uba?
Na'am.
Tunda in kika lura kamar matsalolin da muka kaɗa zu, a gaban shi za ta dinga nuna cewa tana son ɗan, amma a bayan idan shi a dinga gallaza ma yaro.
Na'am. Tana son su. Eh, sosai. Haka ne. Haka ne. To na farko dai su matan dai zan fara dai magana akan su matan da aka bar musu yaran kenan. Yau mata dai su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Yau saboda kin ga dai tsoron Allah nan dai kullum dai muna magana tsoron Allah nan. To tsoron Allah fa ba wai kawai an ce tsoron Allah wata kalma ce kawai kamar ta Hausa. Irin sai a ɗauka ai kamar wata kalma ce kawai irin da aka saba faɗa kamar wallahi tallahi, ai haka ake ɗaukan tsoron Allah.
Ko wani an ce ka ji tsoron Allah sai ga kamar an rena shi.
Wani laifi aka ci an rena shi ne, wani laifi ya ake mashi wani kallon wani abu.
Ko wani laifi,
To ba haka ba ne. Yau matakar dai aka ce ana tsoron Allah, to tsoron Allah na fa zai hana ka komai da komai.
Sosai.
Yau amma yau babu yanda za a ce ka zo ka auri mutum da 'ya'yansa kuma a zo a ce kana gallaza ma wayannan 'ya'yan nasa, sai ina ga ai ko ba komai dai wannan mata bata kyauta ba. Yauwa kyautatuwar ki dai guda ɗaya, ki kyautata ma wayannan 'ya'ya, kila za su zo ma, kila ma sai sun kawo ƙarfi, Allah ya karɓi ran mahaifin nasu, kuma su zo su zama su ne suke riƙon gidan. An yi yafi nawa irin wannan.
An yi ba adadi. Ba adadi.
Sai ki ga baban ya mutu, sai kuma a zo a ga yarinyar. Na ga wannan ma malama Saratu, wata rana na taba zuwa biki, bai daɗe ba ma, mun je biki sai na samu wata ana musu aure su biyu, su biyu ake ma aure, da yar miji da ba uwarta da kuma yar wacce da uwarta a gidan.
Na'am.
Ikon Allah, ana ta biki, ana ta biki, sai mu kuma ikon Allah wacce uwar da take gidan, wacce take mai yarta aure, ita uwar da take gidan ita ce ta gayyace mu bikin. Ni ban san amaran su biyu ba ne, ashe wai baban gidan yana da wata ƴa waje, ba shine ai ba uwar ba wannan ce yau wata ba ta gidan, ba yar wannan din bace.
Wata ba ta gida.
Sai na ga ana ta biki, sai na je wani ɗaki irin na yi sallah, na ga irin ana ta biki, sai na ce ina zan yi sallah, sai aka nuna min wani ɗaki. Sai na je dan na yi sallah, da na je sai na samu wata yarinya a bayan ƙofa, ta dai sa kayanta masu kyau haka, an mata ɗinki mai kyau, ta rubuta ɗan gyalanta, sai na ga idan ta ya ja tana ta kuka a wani ɗaki daban fa.
Allah sarki, Allah sarki.
Malama Saratu, wallahi wannan na gan shi da ido na kuma a garin nan aka yi. Tana ta kuka, tana ta kuka, har na idar da sallar la'asar. Na idar da sallah sai na yi assalamu alaikum, da na juya can gefe sai na ga yarinya a bayan ƙofa ita kadai, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Sai na ce zo ke, sai ta matso kusa da ni. Da ƙyar ma ta yadda ta matso, ni ce ma na ƙara ɗan matsawa haka kusa da ita. Sai na ce mata menene? Sai tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka, ta ƙi gaya min. Sai akwai wata wacce muka je bikin tare da ita. Sai na ce mata wannan wace ce take ta kuka? An sani maku a gidan nan, an san wannan yarinya tana nan tana ta kuka, menene ya same ta?
Tana nan a bayan ƙofa tana kuka?
Sai ta dinga dariya waccan din da muka je taron da ita.
Eh, eh.
Sai ta ce ai wai ita ma amarya ce.
Ai wai ma.
Na ce ai wai ita ma amarya ce, wai eh, wai ita ma ai tare ake auren su wai da wancan wancan din ba ki gani ba, ana ta biki, ana ta shaye-shayen su mineral haka, ana ta dafa dafan abinci. Har aka ce an jima kaɗan ma za a tafi dina na waccan din. Ita kuma wannan din gata a bayan ƙofa kuma ba kawaye fa ba komai, ana mata aure. Sai na ce to ina kawayenta? Wai an ɗaura musu aure ne ɗazu, wai ƙawayen wai da wacece da wacece, wai irin ƴan uwan gidan ne ma irin aka ci wasu ne ƙawayenta, wasu sun ma tafiya zaka wajen wa'yancan ƙawayen wa'yancan ɗin, ita nan an batta ita kaɗai. Sai na ce yanzu wannan ce amarya? Sai suka ce eh, kuma da kayanta kan mai kyau haka dai an ɗinka mata a tamfarta, an mata ɗinkin ta mai kyau. Sai na kira ta, sai na ce yarinya ina za waye baba ki? Sai ta ce min ai ba ni da baba. Sai na ce to ina ƴan uwan mamanki? Sai ta ce wasu sun zo irin sun kawo kayan gudunmawa tun jiya ma sun koma. Sai na ce sun koma, na ce yanzu baki da kowa? Sai ta ce eh. Na ce amma kina son mijin da zaki aure shin? Sai ta mun shiru, sai ta sun kuyar da kai.
Allahu akbar.
Sai na ce to ki haƙuri. Wallahi sai da na yi kuka. Na ce ki haƙuri, Allah zai taimake ki, kin ji ko?
Dole. Insha Allahu.
Sai ta yi haka ta ce min to. Yarinyar ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Malama Saratu ban ƙara jin ɗuriyarsu ba ni dai tun da na bar gidan biki. Sai da daddare aka ce mana wai an je an kai ta. Da aka kai ta sai aka kwana biyu kuma ina ga ya kai shekara kusan yanzu 6. Sai wata rana sai na ga wacce ta san su, sai nake ce musu ni ko ina yarinyar nan da aka mata aure?
Yarinyan nan da aka mata auren nan na wulaƙanci.
Ta ce Hajiya, ta ce ai baki ga abin da yanzu Allah ima yarinya ba. Na ce Allah kuwa? Ta ce ai babansu daga ƙarshe ya mutu. Ta ce yanzu duk gidan ma ita ce take riƙe da su, mijinta ya samu babban aiki a Abuja.
Kula da gidan.
Ta ce ya samu babban aiki a Abuja. Ta ce yanzu haka suna Abuja.
Wani
Ta ce wallahi kwanaki ma da baban ya mutu, ta ce duk abin da aka ce na zaman makoki, ta ce a jakarta ake karɓa. Ta ce Allah kenan Malama Saratu, wallahi wannan ma na gan shi da idona.
Allah kenan. Wannan mu ma a jikinmu ne.
Haka ne.
Uwar ta rasu.
Haka ne.
Irin baban Allah ya jarabce shi da son 'ya'yan su uku ne.
Allahu akbar.
Namiji babba da mata guda biyu. Yana ta kula da su, ba a barin ma su je gidan uwar, gidan kakanninsu ɓangaren uwar.
Haka ne. Haka ne. Na'am, ɓangaren uwar.
In ma sun je, irin su je a ba yara kamar sai da sallah ma ko wani sha'ani babba ko biki.
Eh, sai da sallah ko kuma a ce ku je an jima kaɗan za a zo a ɗauko ku.
Eh, to irin in an ba da irin goron sallah ko wani abu, ita ta biyun a 'ya'yan mai rasuwar, akwai 'ya'yan kishiyar da suke zuwa tare su ma.
Eh. Na'am. Na'am.
In an ba ta jikinta na ɓari, za ta ba 'yar kishiyar. Ko kuɗi ne za ta bayar.
Allahu akbar. Allah sarki, Allahu akbar.
Sai 'yan uwan, eh, kuma ƙanwarta ce.
Ita ce shugaba dai waccan ɗin. Eh, ƙanwata, Allahu akbar.
'Yan uwan uwar sai su yi ta faɗa, sai kakar ta ce ku rabu da su, ta bata. Daga baya ma ita ake ba, saboda ta ce in kuka yi faɗan ku a nan ba ku san me za su je su fuskanta a gida ba.
Eh, sosai sosai, to kin gani hangen manya sosai.
Suna nan suna nan yaran suka girma, ga yaran Allah musu baiwa kala kala. Suna nan har suka girma sai babban ya samu soja.
Na'am.
Wallahi da sihiri suka hana yaron nan ya zauna ya yi soja.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Gudun shi biyar, gudu uku ake ina aka ce a kori yaro daga makarantar sojan nan.
Yaro, na'am, na'am.
To shi sai da ya so biyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ya tashi gudun ma wai sai dai ya tafi ƙarƙashin teburin mai shayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A nan zai kwana. Sihiri dai ba dai a so yaron ya zama wani a rayuwa.
Ya zama wani abu, haka ne.
To Allah yanzu daga baya kuma ɗan ne kusan yake kula da da gidan.
Da su gidan. Eh, haka ne.
Abin dai ba daɗi dai.
Eh, sosai.
Ba daɗi.
Haka ne.
Mata sun gagara ganewa fa ba lallai ka dawwama da naka 'ya'yan ba.
Eh, sosai sosai, haka ne.
In ba mutuwan nan akwai rabuwa.
Haka ne sosai.
Ta yi wa'annan 'ya'yan da ka ci zalunsu su za su fa, kamar labarin da kika bayar, su za su kula fa da da gida.
Haka ne. To yanzu kwanaki ma da na ji an ce da wani mai min hirar take ce min ai baban da bayan ya rasu din a gidan haya suke. Ta ce min ita waccan yarinyar dai ita mai kukan ta siya ma ita wannan uwar wa'annan ɗin gida.
Mm. Muguwar.
Eh, wallahi ta siya mata gida.
Kin ga kyakkyawar zuciya.
Eh, wallahi ta ce ta siya musu ma gida.
Ai Allah ka shirye mata, Allah ka shirye mu gaba ɗaya mazan da matan.
Wallahi. Amin amin.
Za ki ga wasu ma'auratan kafin auren ma za ki ga eh sun amince, ita ta yiwu ko mijin ya mutu ko a rabu tana da nata yaran.
Haka ne.
Shi ma ko matar shi ta mutu ko su rabu yana da nashi yaran.
Haka ne. Nashi yaran, haka ne.
Amma kuma an yi yarjejeniya, eh za mu riƙe, za mu riƙe, ko soyayya ce ta rufe musu ido ban sani ba.
Haka ne.
Sai kuma daga baya suna son junansu, daga baya kuma idan an shiga gida sai ki ga labari ya sauya.
Haka ne. Ya canja, haka ne.
Ita ta ƙi kula da yaran nashi yadda ya kamata, shi ma ya ƙi kula da yaran na ta yadda ya kamata.
Haka ne.
Me za ki ci, wani kira za ki musu?
To wannan dai kin ga ba su yi ma tunani wa kansu mai kyau ba. Eh, wannan ai rashin tunani ne.
Ke kin tafi da 'ya'ya shine ai.
Yauwa, ai wannan ai a haɗe ne ma a rufa ma juna asiri. A wannan ma da auren rufin asiri wannan ne.
To kuma kin ga sai ba su ɗauki wannan rufin asiri da Allah ya musu ba. Ke kina da 'ya'ya, madadin shi wannan ya zame miki uban 'ya'ya, ke kuma ki zame mishi uwar 'ya'ya, to kuma duk sai ba a samu wannan ba. To kin ga a nan ai al'umma ta ɓaci ma za a ce, ko ba haka ba? Yau amma duk abin da aka ce za a yi dan Allah, in dai fa aka ce abu dan Allah, dan zatin Allah, to shikenan abin nan zai yi kyau. Amma kuma da abin da aka ce an cire Allah, an cire gaskiya, an sa son zuciya, to abu ya lalace ga baki ɗaya.
Sosai. A'a, ba zai yi kyau ba.
Ana kuma samun irin haka.
Sosai.
Ana samu sosai sosai, tunda al'umma dai ga mana Allah subhanahu wataala ya ka samu yau kowa ne dai da inda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya tsara masa rayuwarsa.
Ga mu nan da yawa. Sosai.
Kuma yawanci zaki gani ana samun su ma irin hakan din. Yau amma kai uba in ka riƙe 'ya'yan wayannan ɗin, kila ma naka 'ya'yan ƙanana ne, kila zaki gani da idan ma kana ga kaman baka da ma wani ƙarfi, kila ma a cikin 'ya'yan matar taka za a iya musu aure, 'ya'yan mazajen 'ya'yan sun zama surukanka.
Sosai.
Idan wani abu ma da ya zama ko kwanciya a asibiti ko wani neman taimako, kila 'ya'yan surukan matar ne, 'ya'yan nata za su zo su riƙe ka.
Su za su yi hidimar. Sosai.
Ita kuma wayannan 'ya'yan miji nata, ita ma kila da ba ta da gata ma, ko kuma kila 'ya'yanta ma ko a ce mata ne ma, shi uban a ce yana da 'ya'ya maza ba su da yayu.
Maza.
To kin gani idan ta riƙe su saboda Allah, ai kin ga sun zama yayin su.
Sosai.
Duk da ya taimaka ma juna ya kamata a yi. Ita ta ɓangaren ta a samu taimako, shi ma kuma ta ɓangaren sa a samu taimako.
Mm.
To amma kuma mutane sai ki gani ga baki ɗaya sai ido ya rufe, sai a ki dubawa, wani ma sai ya kima kansa tunanin me zai je ya zo.
Ba a tunanin gobe.
Yawancin mutane ba a tunanin me zai je ya zo, me gobe za ta zama, me zai faru da ni idan na aikata kaza, a'a me zai faru idan ban yi kaza ba.
Me gobe za ta zama.
Mutane sai kiga sai su kau da kai, sai su kau da kai, zuciyarsu ma bata wannan tunanin, bata wannan hangen.
Mm.
Yawanci kuma idan ma Allah ya shirye mutum ne, sai ki gani Allah ya dan dora masa wata yar jarabawa dan ya zame mara aya. To sai ki gani wani kuma sai kuma ya shiga hadisi mu kula in ji Hausawa.
Mm.
To kuma daga nan idan Allah ya bashi ikon shiriya, sai in aka dora mishi yar jarabawa sai kuma idan kan hanya.
Mm. Mm. Allah ya shirye shi.
Wani kuma hakan zai ta tafiya kuma sai da na sani ƙarshe. Allah ya kiyaye mu.
Amin. Wasu za ki ga su kuma iyayen mazan ko an rabu ko matar ta mutu.
Na'am. Na'am.
Sun ɗauki ido sun sa a kan wa'annan 'ya'yan.
Na'am.
Ki ga ai ta samun matsala tsakanin shi da matarsa akan wa'annan yara.
Haka ne. Eh sosai, wannan ma ana samu.
Kuma fa tana iyakacin ƙoƙarinta ta ga ta kula da wannan.
Ƙoƙarinta, na'am. Haka ne sosai.
Wani kira zaki masu mazajen su ma?
Haka ne. Yawanci dai kin ga idan mazaje misali suka fara irin wannan, to sun buɗe wata kuma ƙofa ne na 'ya'yan ma kar su ga darajar matar, ko ba haka ba?
Mm.
Yawwa, shi baba a ce misali ya rabu da 'ya'yansa, ya rabu da uwarsu ko hanyar mutuwa ko kuma ta hanyar rabuwa.
Mm. Ko rabuwa.
To kuma sai ya zo yana sa ido akan 'ya'yan, duk da dai sa idon yana da kyau, sa idon kala biyu ne.
Yana da kyau, yana da kyau sosai.
Amma bai sa idon bai kin ga wa'incan da muka yi magana da magana mu na baya, ai uban duk rashin sa ido ne ma ya haifar da wa'annan matsalolin.
Mm.
Amma ya za a yi ma malama Saratu magana ta ɗazu da aka ce har kan ɗa yana tsutsa, wai baba bai san jikin ɗansa da ciwo ba.
Bai sani ba fa. Shine kamar astagfirullah astagfirullah ko a ce sihirin aka mishi idon shi ya rufe.
To kin gani wannan ai rashin sa idon ne. Yau to sai dai haka Allah ya kiyaye, dan yawanci akwai masu yin hakan.
Amin. To ko da sihirin ma ai ina kwana 40 ne abin ya lalace.
Yau wato haka ne, to Allah ya kiyaye.
Ya ci dai a ce ka ɗan ki
Da ɗan taɓuka wani abu haka ne. To kin gani yawanci dai idan aka ce za a sa ido ɗin, ai ana son sa ido. Dan yawan rashin sa ido ma yana haifar da waɗansu matsalolin.
yana haifar da matsala.
A zo a ce ana ta dukan yaro, wani ma ya gurɗe a hannu, wani ma ya karye, wani ma yanzu an zo an ce wai kan ma yaro yana tsutsa, wai duk uba fa bai sani ba.
Mm.
Sai da abu ya lalace tukunna, sai da dubu ta cika, sannan kuma sai aka ce a kira wai uwar yarinya ta zo ta kwanta da 'ya'yanta a asibiti, wai duk baba bai sani ba. To kin gani yau to wannan shine rashin sa ido.
Wannan wani irin baba ne?
Amma kuma akwai kuma rashin sa ido kuma da zai iya kuma cutar maka da iyalinka.
Mm.
Yau sa idon shine sa idon Hausawa, a ce ai wane ya cika sa ido akan 'ya'yansa.
Mm.
Wani irin sa ido ne za a kiga mutum ya auro mata, ai ita mata nan dai ko ba komai yau ko da sa'ar su ce, a ce ma kana da 'ya'yan manya manya 'yan mata ne a gida, ita kuma yariyar ma a ce karama ce, ai ko ba komai dai tun da ka aure ta ta zama uwarsu.
Mm. Da samari. Sosai, sosai.
Ko ba haka ba? Ana ɗaura muku aure shikenan ta zama uwarsu, ko ba komai ta zama uwarsu.
Mm.
Inda yanzu ita ce a ce ka auri uwarta, to ita a ce ma ba a tare da uwar ba a addinin musulunci zaka iya sakar uwar ka ce kana son ta. Ai Allah ya ba mu wani a cikin suratul nisa'i ko an ɗaura aure da wannan mata da wannan miji, sai bai tare da ita ba, sai ya ga yar wannan yar waye misali, an gama ɗaurin aure, ai yar matar ka ce, sai ya ce ai ni ba na son uwar wannan nake so.
Mm. Aka ce 'yar matarka ce.
Musulunci ai da aka ce isaki wannan din ya auro yar, ai addinin musulunci ya ba mu, duk da dai wannan babbar magana ce dan da aka ce zai faru, amma addinin musulunci ai ya ba da izini.
Mm. Eh.
To amma kuma kin ga ita ya da ta auri wannan miji, to ana gama ɗaurin auren nan ‘ya'yansa sun zama haram ɗinta har abada.
Sun zama 'ya'yanta.
Ana gama ɗaurin aure babu kuma wani abu da za a ce ya shiga kuma zai wani yau tsakaninsu, ta riga kuma ta zama uwarsa har abada, ba kaman wancan ba da zai iya a sakan uwa ya auri ya.
Mm. Tsakani.
Wannan ana gama ɗaurin aure ko da shekara ta 13, to shikenan yanzu maganar wani da ƙarama ce, a'a yanzu kuma ta zama uwa.
Mm. Mm.
Ta zama uwarsu har abada, kuma ana gama ɗaura mata aure shikenan ta zama uwarsu. To kuma ta yaya za a ce tunda uwarsu ce Ta haram ne kuma yanzu ai akwai haramci.
Ko da abu bai shiga tsakaninsu ba.
Wancan ne dai ba haramci, zai iya sakar uwar ya aure ya.
Ya auri 'yar.
Amma kuma wannan ana gama ɗaurin aure to shikenan 'ya'yan shi sun zama haramun a gare ta ita kuma.
'Ya'yan sun zama haramun.
To kin gani aka ce kuma yanzu idan aka ce a musulunci ta zama uwarsu, to ta yaya kuma zai dinga kamar nuna musu ƙofar da za su rena wannan yarinya da aka auro ta, ko kuma in ce wannan mata ta ɗanyi abu kaza, me isa kike masa kaza, ke baki san yaro ƙarami ba ne?
Mm. Kuma a gaban yaran.
Kuma sai a dinga mata faɗa. To kin an buɗe wata ƙofa kenan ta su yaran kar su girmama ta.
Mm. Reni. Mm.
Kuma idan Allah bai kiyaye ba irin wannan zaki ga ya haifar kuma da wani matsananciyan gaba tsakanin 'ya'yan da za ta zo ta haifa yawwa da kuma 'ya'yan da yayin wa'annan ɗin.
‘Ya'yanta da za ta haifa da ‘ya'yan yayunsu.
To kin ga za kuma a zo a samu wani rashin jituwa na wanda in ba Allah ne ya kiyaye ba kuma an dinga tafiya kenan har kuma abada.
Mm. Eh, tunda yau da gobe tun ba su da wayo suna gani suna gani har su ma su zo su fara sa abin a zukatansu.
Sai Allah yawwa sa to kin gani har kuma ma idan Allah ma bai kiyaye ba 'yan uwanta kuma a ce ma tana da dangi, idan dangin suka zo sai kuma a fara faɗa da 'ya'yan miji. To duk kuma kin ga wanda kuma me ya haifar banda damuwa.
Abu ya lalace. Mm.
Idan 'yan uwanta misali a ce sun zo sun ga inda ake ma 'yar, ake ma ita matar uban nasin, su zo su ga 'ya'yan suna rena ta, wani ma zai ci abinci ne ya wurgo mata kwano, musamman ma samari, kin san halin dai samari ba sai an ce maka komai ba.
Mm. Mm. Sosai.
Wani ma zai ci abinci sai ya bar mata a gurin, wata kuma budurwar ma za ta yi ta abubuwan ta ne ba ruwanta wai da wannan wai matar babana ce, ko in tambaye ta zan fita, ko kuma a zan yi wani abu nemi shawarar ta. Wani ma za ki ga duk tarkacen uwan na da sai ki gani an ji an cunkusa ma yarinyar a kicin ɗinta da aka auro ta fa, dan kicin din nasu a ce misali dama da ga kayan uwarsu nan a gefe, wani abin sai ki gani irin su inji dan bulanda ne, yan tukwane ne, sai ki ga ita yarinyar ma amaryar ba ta da ma inda za ta yi ta yi nata jeran ma sun cika shi da kaya.
Mm. Mm.
In ta yi magana sai a hana ta. Wani ma sai ki ga idan ta yi abinci ma sai su kici, sai su ce su ba irin ma wannan abincin suke ci ba.
Da mahaifiyarsu take musu ba.
To kin gani yau kuma inda baban da zai tsaya tsayuwar daka a ce ya ba ma yarinyar girmanta, to da su ma da za su bi ta ko mi kankantar ta, ko da budurwa ce aka auro musu ita, a ce a cikin su ma akwai matan aure, za su girmama ta.
Mm. Sosai. Sosai.
Amma kuma idan ya fara buɗe wata ƙofa a gidansa ta cewa wannan yarinya kar a girmama ta, to shikenan kin gani yau baraka ta samu.
Ɓaraka ta samu.
Kuma sannan ita ma idan ta haifi 'ya'ya ba za su gansu da mutunci ba, kuma abin haka zai ta bin zuri'a san Allah bai kiyaye ba.
Mm. Allah ya kiyaye amma.
Allah ya tsare mu.
Wani kira zaki yi a gurguje da su masu riƙon da su ‘ya'yan da ake riƙon?
To 'ya'yan dai da ake riko su ma dai su zama masu biyayya, su kuma iyaye matan su ji tsoron Allah, dan da tsoron Allah da dai mun yi magana akan tsoron Allah.
Mm.
Yau inda ka ji tsoron Allah ba za ka cuci kowa ba, ko kallon banza ma ba za ka ma wani ba, inda fa kana jin tsoron Allah.
Sosai.
Ka kalli wani ma ka hararu wani ma wallahi bai taso ba, in dai da tsoron Allah a cikin zuciyarka ba za ka iya cutar da kowa ba.
Mm. Mm.
Bare kuma a ce wannan yaro ƙarami ne ka cutar da shi, ko kuma a dan mijinka ne ka masa abin da inda dan cikinka ne ai ba za ka masa ba. To wannan kin gani in dai aka samu maslaha aka sai an zauna lafiya an ji tsoron Allah, to kowane abu kuma zai tafi daidai insha Allah.
Mm. Komai zai To Sayyada, mun gode sosai, shirin namu ya zo ƙarshe, sai wani karan idan Allah ya kai mu, da fatan mun kira ki zaki halarta.
To Allah ya kai mu insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadina da na gabatar muku da shirin da gidan TV Unity FM muke cewa mu tara a gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalama.